Kamar yadda kuke gani, a madadina na mai taimaka ma gwamna a fannin sadarwa na makarantun gaba da sakandare, na halarci wannan tantancewa na ɗalibai wanda ake ba tallafin kuɗi na makarantun gaba da sakandare. Kamar yadda kuke gani a gurin nan, ga nan ana tantance su, kuma abubuwa suna tafiya inda ya kamata. Ga darakta na wanda ya wakilci wannan tafiya, sannan kuma ga abokan aikinsa na wanda su ma sun zo suna tantance al'umma da ke wannan guri. Muna ma shugaban wannan ma'aikata, Honorable Aminu Salisu Tsauri, fatan alheri bisa yadda ya jajirce ƙwarai da gaske domin ganin cewa kowane ɗalibi an tantance shi, kuma insha Allahu ba da tsawon lokaci ba kowa zai ji saƙon shi na tallafin da mai girma gwamna yake ba da na scholarship. Bayan nan zan yi amfani da wannan dama domin in miƙa saƙon godiya ta musamman ga babana kuma uba a gare ni, wato mai girma gwamnan jihar Katsina, bisa yadda yake ƙoƙari ba dare ba rana, musamman fannin ilimi. Idan kuka duba wajen budget ɗin da aka yi, ɓangaren ilimi yana kusan shine na biyu ko na uku, wanda insha Allahu zai taka rawar gani ƙwarai da gaske a fannin ilimi. Ina mishi fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Ga ɗalibai nan suna ta godiya bisa wannan abu dai. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu muna University of Abuja ko jami'ar University of Abuja. Muna nan mun zo ne mu tantance ɗalibai, sabbin ɗalibai na zangon karatu a 2022 from 2023 academic session. Kamar yadda kuke gani, ga munan tare da ɗaliban muna tantance su, kuma exercise din yana going, masha Allah. A yau ɗin nan kuma insha Allah akwai student din da muke expecting daga Baze University da Nile University, su ma za mu masu conducting interview ɗin nan. Kamar a jiya mun yi attending din ɗaliban da ke School of Nursing and Midwifery, Gwagwalada University Teaching Hospital. Sannan ranar Monday kuma mun yi attending din student ɗin da ke FCET COE Zuba. Insha Allah daga nan zuwa 2 na rana za mu wuce Kaduna domin a ci gaba da exercise din a jihar Kaduna insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ake gani a halin yanzu, mu ɗalibai ne 'yan University of Abuja, ɗaliban jihar Katsina da ke karatu a wannan jami'a ta Abuja. Kamar yadda ake gani, ga mu nan tare da jami'an scholarship na Katsina State Scholarship Board, sun zo domin gabatar mana da screening da kuma rijista wa sababbin ɗalibai 'yan shekara 2022 da kuma 2023. Wannan ba shi ne karan farko ba, sun zazzo a baya sun yi, kuma muna jin daɗi sosai saboda duk sanda suka zo muna ganin abin da suke yi, kowa yana ganin tallafin da suke badawa. Sannan zan yi amfani da wannan dama in mika gaisuwan godiya ta musamman ga shi shugaban scholarship ɗin baki ɗaya akan irin ƙoƙarin da yake yi sosai, da kuma shi darakta wanda gashi muna tare da shi, shi ma suna ba da gudunmawa duk lokacin da muke buƙatar su sosai. Sannan kuma godiya ta musamman ga mai girma gwamna jihar Katsina akan shi ma jajircewar shi da yake yi ɓangaren ilimi baki ɗaya. Muna godiya sosai, kuma al'umma suna murna, suna jin daɗi. Muna mai fatan alkhairi da fatan Allah ya sa ya ƙara akan abin da yake yi. Mun gode sosai.